To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Masana kimiyya a Afirka ta Kudu sun kwafi rigakafin corona na Moderna. Hakan zai iya kasancewa babban ci gaba a yaƙi da cutar a Afirka. A Ghana kuma za mu ga irin rawar da sarakunan gargajiya ke takawa a mulkin demokuraɗiyya a yau. A Afirka ta Kudu, masana kimiyya sun kwafi rigakafin Moderna na corona, matakin da suka ce zai iya taimakawa wajen gaggauta yin rigakafin cutar a nahiyar. A cewar kamfanin da ya kwaikwayi rigakafin Afrigen Biologics, yana fatan su gwada rigakafin a watan Nuwamba. Kawo yanzu galibin rigakafin mRNA da kamfanin Moderna na Amurka ke samarwa, wanda kuma ya hada da BioNTech na Pfizer, an kai shi ne ƙasashe masu arziki waɗanda ba na Afirka ba. To sai dai a baya kamfanin Moderna ya ce ba zai jaddada 'yancin mallaka ba akan rigakafinsa. To a halin da ake ciki, Afirka ce ta baya wajen yin rigakafin corona a duniya, inda ƙasashe da dama suka yi wa kashi 10% kawai na jama'ar su rigakafin, idan an kwatanta da kashi 80% a Turai da arewacin Amurka da Australia da kuma China. Petro Ter Blanche ita ce manajan Afrigen ɗin.
There are projections for Africa alone that Africa
An yi hasashen cewa Afirka ita kaɗai za ta buƙaci alluran COVID biliyan 1 da miliyan 800, su kuma ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi da matsakaici hasashen ya kasance tsakanin biliyan 14 da biliyan 20. Idan muna so lalle lalle mu cimma burin yi wa kashi 70% na al'ummar duniya cikakken rigakafi, to dole ne mu faɗaɗa shirin samar da rigakafin, kuma dole mu taimaka wa ƙasashe matalauta da masu matsakaicin ƙarfi don su ma su samar da nasu rigakafin, ko kuma wani babban kaso na rigakafin nasu. Makasudin wannan yunkurin kenan.
This is what this initiative is about.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan rigakafin corona da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gini Bissau ta ƙi ta ce komi game da shawarar da ECOWAS ta yanke ta tura rundunar da za ta taimaka wajen daidaita al'amura a ƙasar. Hakan na faruwa ne bayan taron kolin da ƙungiyar ta yi jiya, inda kuma ta yi Allah wadai da yunkurin juyin mulkin da wasu mutane ɗauke da muggan makamai suka yi ran Talata a Gini Bissau ɗin. Mutane 11 ne suka rasa rayukansu. Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa wata mahaukaciyar guguwa mai tahe da ruwa na iya shafa kusan mutane 600,000 a Madagascar. Ana sa ran cewa guguwar mai suna Batsirai za ta kaɗa ran Asabar a gaɓar gabashin Madagascar ɗin bayan ta bi ta Mauritius. Tuni ta yi mummunar barna a tsibirin Reunion da ke can tekun India. A Kenya, wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce wani mai ninkaya da ke taimakawa wajen tsamo gawawwaki daga kogin Yala ya shiga ɓuya bayan an yi barazanar hallaka shi. 'Yan sanda sun musanta rahotannin da ƙungiyar Haki Africa ta bayar cewa sun kama Nicholas Okero Okite kuma sun yi masa barazana. An dai tsamo gawawwakin mutane aƙalla 25 tun daga bara. Sarauta tana ɗaya daga cikin hukumomin gargajiya mafiya daɗaɗɗen tarihi a Ghana, kuma ta ɗore duk da yunƙurin gwamnatocin mulkin mallaka da waɗanda suka biyo bayan su na sa mata linzami. Sarakunan gargajiya ba su da iko kai tsaye irin na siyasa, to amma suna taka muhimmiyar rawa a fannoni daban-daban na rayuwar jama'a. Wakilar BBC Clarisse Fortune ta yi hira da sarauniya Akwamufie kan irin rawar da take takawa a mulkin demokuraɗiyya na zamani.
Barka da zuwa Akwamufe, ɗaya daga cikin masarautun Ghanar zamani. Shekaru 700 da suka gabata, wannan ta kasance daga cikin dauloli mafi ƙasaita a duniya.
It is said that Ghana
An ce lokacin Ghana na da arziki sosai ta yadda a fadar sarki hatta karnuka na sa abin wuya na zinare. Larabawa na kiranta ƙasar zinare. Amma ya zuwa ƙarshen ƙarni na 19, Turawa ke yi wa galibin Afirka mulkin mallaka, kuma Ghana ta rasa mafi yawan tsofaffin yankunanta. Duk da haka, a tsawon shekarun mulkin mallaka da kuma samuwar 'yancin kai a shekara ta 1957, dangantakar ƙasar ga al'adu da gado ta ci gaba da zama mai ƙarfi. Mahaifiyar sarauniyar Akuwa Mafi ta karɓi iko daga mahaifiyarta wacce ta mutu shekaru 7 da suka wuce. A yau tana mulkin talakawa fiye da 2,000.
Mahaifiyar sarauniya ita ce ƙashin bayan iyali. Kamar uwa, dole ne ta tsara abubuwa don su yi aiki da kyau ga iyali, don haka matsayi ne na bauta.
It's a position of servitude.
Sarauniyar tana da alaƙar jini da tsarin dimokuraɗiyyar jam'iyyu da yawa. Ita 'yar uwa ce ga shugaban ƙasa mai ci yanzu, Nana Akufo-Addo. Ta yi fatan a samu haɗin gwiwa ta kud da kud a harkokin tafiyar ƙasa domin magance muhimman batutuwa kamar tattalin arziki da ilimi.
Dukkanmu muna son abu mafi alheri ga mutanenmu. Za ki so ɗanki ya tafi ya ƙetara hamada a kashe shi a can? Shin kina son ɗanki ya je ya nutse a cikin wani jirgin ruwa wajen ƙoƙarin samun rayuwa mai inganci? Me zai hana mu ƙirƙiro wa waɗancan wuraren samar da rayuwa mai inganci a nan domin su? 'Yan siyasa na iya yin hakan cikin sauƙi.
Galibin harkokin tafiyar da Ghana na yau da kullum na hannun 'yan siyasa, ba sarakuna da sarauniyoyi ba. Amma wannan ba yana nufin cewa tsarin mulkin gargajiya ya tsufa ba. Tsarin mulkin Ghana ya amince da tsarin sarakuna da masarautu. Ko da yake ba a amince sarakuna su shiga siyasa ba, har a haka suna taka muhimmiyar rawa ga al'ummar Ghana. Amma ba a yin sarakuna idan babu kowa. Akwai dokoki da ƙa'idojin sa ido a kansu. Za a iya cire sarakuna idan talakawansu ba sa jin daɗin su.
Akwai hanyoyin magance dukkan wani basarake da bashi da gaskiya wanda yake mai mulkin kama karya. Ciki har da tabbatar da cewa wannan basarake bai yi mulki ba. Akwai hanyoyi da yawa na sauke sarakuna.
Sarakunan da aka tsige daga mukamansu na iya ɗaukaka ƙara zuwa kotunan Ghana don a maido da su bakin aiki. Wataƙila wata alama ce ta kaucewa wuce gona da iri da ƙasar ta ce tana yi, ko kuma wata alama ce ta al'adar da ta kafu wadda ta samu wata hanyar cuɗanya tare da ta zamani kuma sabuwa.
To madalla, a fagen wasanni kuma shugaban China Xi Jinping ya ƙaddamar da gasar Olympics ta hunturu a birnin Beijing ba tare da wani ƙasaitaccen biki ba saboda corona. Ƙasashen yamma da yawa sun ƙaurace wa wasanni ta fuskar diplomasiya saboda zarge-zargen keta haƙƙin bil'adama da China ke yi, musamman na musulman Uyghur. A ƙarshen makon nan ne kuma ake kitse gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka a Kamaru. Taurarin Liverpool Mohamed Salah da Sadio Mane za su kara da juna a wasan ƙarshe da Masar za ta yi da Senegal ran Lahadi. To amma kamun nan gobe Kamaru wadda ta leƙo ta koma mata za ta yi ƙoƙarin huce haushi akan Burkina Faso don kaiwa matsayi na uku. 'Yan Kamaru ɗin na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan hitar da ƙasar da aka yi daga gasar.
Dama shi wannan wasan dama sa'a ne. Dama mai sa'a zai samu sa'a shi. Muna kuma gode wa shugaban ƙasanmu da organizan wannan wasan. Muna kuma fatan ita Masar da ta ɗauka ba abokiyan gaban mu ba ne, mu duka Afirka ne.
A matsayina ni ɗan Kamaru, ban ji daɗi da aka cire mu a wannan wasa. Gaskiya ban ji daɗi ba, ina da baƙin ciki.
Da mun so dai su je har su je kan final a yi a ci kofi kan kofi da ta zauna a gida, amma mun je kawai haka na akan kadi final kan cire mu. Ayi na ni bai sai ce wani abu, ina cikin baƙin ciki wallahi.
Gaskiya ban ji daɗi ba da aka cire mu a wasa.
Abin da zan ta game da abin da ya wuce jiya, a farko ya yi mana ciwo, to amma gaba da muka gwada duba muka gani muka tarar ya sun yi wasa yadda ya kamata. To abin shi ya zo abin rabo ne da ya zo ko a ƙarshen da aka zo ci penalty a nan kuma komai ya sanja.
Wasu 'yan Kamar kenan. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.